Dama ba dukiyarsa ba ce, dukiyar al'umma ce, dukiyar ƙasa ce. Mutum ne ya ci amana kuma aka gano ya ci amana. Mutum ne ya sata, ake zarginsa da satar, kuma aka kama wasu kayayyaki na satar a hannunsa. Don haka dan an ce a komo da su ko kuma a yi doka ta hucin gadi domin a ce dukiyar nan a mai da ita watan ga gwamnatin tarayya. To ai kamar ruwa ne a gulbi. Idan aka ce ruwa a gulbi ya zama ruwan wani, to idan teku ta zo sai a ɓula wannan gulbin sai ya koma cikin teku, domin dama ruwan ba na tekun ba ne. To shi yasa idan an wa Malami haka babu laifi, tsuntsun da ija ruwa shi ruwa kan duka. Ai babu wannan isan Malami da wannan bakar dukiya. A ce biliyoyin kuɗi a ina isamu, aikin me yake yi? Ka ɗauki albashinsa na wata na shekara 8, nawa zai bashi? Kai ka san wannan ana zarginsa da cin amanar al'ummar ƙasa, kuma idan Allah Ubangiji ya ƙaddara ka, ai yanzu yana kurkuku. Kuma ni na ji daɗi a ringa hukunci waɗanda suka saci dukiyar mutane, a ringa kai su kurkuku ana yanke musu hukunci. Saboda rainin hankali sai ka ga su tsoma 'ya'yansu a kai, su tsoma matansu a kai, su karkasa dukiyar mutane kamar tasu. Inda kakkawa, inda ka san kakkawa, ka san kakkawa, irin naman nan na ƙauye da za a harhaɗa kuɗi kuɗi kuɗi, idan sallah ta zo sai kuma a zo a rarraba shi.
Kamar watan da kenan.
Yawa, kamar watan da. To haka malamai yana da dukiya, amma ya zo kuma saboda abin nan sai ya zo ya kala a gwamnatin Kebbi. Ha, ai gwamnatin Kebbi ce ta sa ni a gaba saboda na fito takara. Ina ruwan Ƙauran Gwandu da takararka? Ba za ka iya kada shi ba a jihar Zamfara, a jihar Kebbi. Babu ruwansa da kai.
Amma ya ce ba gudu ba ja da baya ba zai fito takarar nan saboda an san cewa yana da babbar susar da al'umma za su iya bashi ƙuri'a, shi yasa ma
Abin da ya sa kuɗin da ake zargin ya sata zai zo ya raba mutanen Kebbi isai ƙuri'a da su. Kuma mutanen Kebbi ba hankaki ba ne, mutane ne masu gaskiya da riƙon amana, mutane ne sun san Ƙauran Gwandu mutum ne mutumin kirki, ya yarda da ilimin 'ya'yansu, ya yarda i ba su gudunmawa, ya yarda i ba su ruwan sha, ya yarda a kan tsaro ya duk abin da zai yi, ya yarda da ci gabansu, hanyoyi, makarantu, watan irin gudunmawar da ike ba talakawa. Ai babu wanda zai zaɓi wannan, domin Malami a rayuwarsa gaba ɗaya ba shi da watan tarihin kyautata wa mutanen Kebbi. Saboda magana ta gaskiya yanzu ga
minista a ce ba shi da tarihin kyautatawa
To kai ɗan jarida, ka je ka yi bincike ka kawo mini makaranta ta islamiyya guda ɗaya wacce Malami gina don musulunci ya ci gaba. Ko ka kawo min masallaci guda ɗaya na kamsa salawatu, ba ma na juma'a ba, wanda Malami ya gina a jihar Kebbi. Babu shi, sai dai ya gina a wajen da yake neman kuɗi, kamfanin shinkafarsa da hotel ɗinsa. Shi ma saboda neman kuɗi ya gina, ba da haka ba zai gina ba. Mutumin da bai taimaki al'umma ba, bai taimaki ward ɗinsa ba, bai taimaki mazaɓarsa ba, bai taimaki local government ɗinsa ba. Haka kawai saboda ana zargin ya saci kuɗi mai yawa zai zo ya sayi mutanen Kebbi da su. Ai tunin gaya ma gaskiya, APC ta riga ta gama a Kebbi, 4 plus 4 da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙauran Gwandu, ina tabbatar maka gwamna ma ya zama ya gama, ya koma insha Allah 2027. Shi kuma ya fito, in fito idan kotu ta daure shi ba sai ya je yi gwamna a kurkuku.
Amma kwamanda, ya kake ganin ƙara haɓakar da jam'iyyar adawa ta jam'iyyar